Playing kamar yadda ka ce mana tsinannu, to kai ma tsinanne ne. Allah Ubangiji ya tsine ma, kuma kai arne ne, arne.
Duk wani da ya kira ku arne ko arniya, duk inda kuka fi rinjaye, ku kashe shi, ku sare shi, ku yanke shi. Mutanen banza.
To kai ma tsinanne ne. Allah Ubangiji ya tsine ma, kuma kai arne ne, arne. Duk wanda Allah ya turo, duk mutanen da Allah ya turo musu annabawa suka ƙi amincewa da su, tsinannu ne, kafirai ne. Kuma an ce ma kafiri, kuma kai kafiri ne. Kamar yadda ka tsine mana da mu da iyayenmu da malamai, ina malaman addinin Musulunci suke? Ya kamata
Ku kashe shi, ku sare shi, ku yanke shi. Mutanen banza, mutanen wofi. Ana fama da su, ba sa jin kunya, ba su da tausayi, ga talauci zai kashe su, ba su da komai a rayuwarsu sai magana addini, maganan kisa. Ba sa tsoron jini, ba sa shakkan kowa. Shikenan, ga talauci zai kashe su. Kullum magana Annabi Muhammad, Annabi Muhammad. Shi bai taimaki rayuwanku ba, ku ba komi ba. Suna haihuwan yara, suna tara yaran banza a gari, tsinannu kawai, mayaudaran banza shi.
Yan uwana musulmi, assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda akwai bidiyo da na yi kwana 2 da suka wuce game da wannan issue din ake ta yadawa, ake cewa Babachir ne, ma'ana sakataren, tsohon sakataren gwamnatin tarayya. To, kun san a ka'idan mu ta addini, ka'ida ta addinin mu shine in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Idan an samu wasu mutane sun zo da wasu jawabi ko wani jawabi ya fita na wasu mutane, to kafin ku yi hukunci a kai, to ku yi tathabbut. At-tathabbut, ku tabbatar da cewa lalle wannan maganar daga wane ta fito. To shi yasa babu addinin da yake da tsari kamar wannan addini da yake da tsarin bin diddigin zance in zance ya taho. To akwai mutanen da sun kikkira ni bayan sake wancan bidiyo, duk da ba a sake shi a Facebook ba, YouTube kawai aka sake. Wasu sun kikkira ni game da issue din, suna cewa, "Malam, wannan mutumin da kake cewa Babachir ne ba shi bane." Na ce, to ai ni ma dama ban ce shi bane, saboda wani lokaci da na yi jawabi akai, tunda na ga a lokacin ya zama dole in jawabi, shine da na tashi sai na yi magana mai kaman harshen damo, ko in ce harshen damo. Na ce duk wanda ya bi bidiyon zai ji na ce idan ba shi bane ya faɗi wa'innan maganganun, to muna kiran shi da ya fito ya ƙaryata, ma'ana ya bara'a da wa'innan maganganun da suka fita. Idan kuma shi ne ya faɗa, to ga saƙonmu. To haka ne. To kaga batun ma wani ya zo ya ce a'a, ai na ce kaza ko na mai kazafi ko na a'a, ba wannan bane, tunda ni ban ce shi bane. Cewa ne in shi ne ya faɗa, to ga saƙonmu. In ko ba shi ne ya faɗa ba, ya fito ya yi wato ainihin Allah wadai, ya fito ya janye daga maganganun. To alhamdulillah, wani ma ya kira ne yake cewa ya kamata tun daga shi ya bayyana shi ne ya to in goge. Na ce ba abin da zan goge, ba zan sa a goge komai ba, saboda kasancewa ai ban ce shi yayi ba. Magana biyu ne: in shi ne ga kaza, in ba shi bane ya fito ya kaza. To kun ga shi yasa hakan ne yasa tunda ya zama dole sai na yi magana akai, to dole sai ya zamanto cewa abu wannan ka'ida da aka tsara na addini. Abu na gaba shine maganan shi sautin da yi maganan ya fito ya yi ya janye a sautin ya yi, ko in ce abin ya yi tsayi gaskiya da ba zan iya ɗaukowa, saboda adadin mintuna ya kai minti 13. To yasa ba zan iya ɗaukowa ba. Amma dalilin yin wannan bidiyon shine mutanen da suke tunanin ko na dangana mishi abin, to kasu zace ni kan cewa na dangana mishi abin da abin kai tsaye ne. Ban dangana mishi ba. Sannan kuma yanzu ya fito ya janye, ko muna marhaban da ya yi bara'a da wannan magana. To haka muke so. Kuma mutanen da suke ɗaukan masaloli irin wannan, musamman shi wanda yake wannan magana a wannan bidiyo, shi da yake suke masa martani, shi suke ɗauka cewa Babachir ne. To duk maganar da ya fito, musamman media, sai ka yi a hankali, sai ka yi takasansan. Shi yasa kuke ganin duk wani abin da zamu zo mu tattauna a nan mu ce an yi kaza, to lalle in sauti ne sai mun tabbatar da sautin kafin mu yanke hukunci na kai tsaye. Sai mu tabbatar da sauti ya tabbata daga wannan mutumin ne. In bidiyo ne sai mu ɗauko bidiyon. To wannan yana daga cikin ka'ida da na sa ma kaina gaskiya. To shi yasa za ku ga ba a fiye samun matsala ba, alhamdulillah, cikin lamarin da muke tattaunawa.
Babu abin da muke tattauna ka je ka ga cewa ƙarya ne muka yi ma wani ko abu makamancin haka. Wannan ma yana daga cikin dalilin da yasa Allah ya sa muke lasting a media, kuma mutane ma suke ƙara aminta da mu da abin da muke faɗa muna fitin shi ne kan doron gaskiya. Sai dai kawai wanda zai karyata ya karyata bisa kawai san ransa, amma ba bisa wato hujja ba. To abu na biyu na abu na gaba, mun ji daɗin janye wanda ya kuma Allah ya kiyaye gaba. Wanda kuma suke ta cewa shi ɗin yayi, idan sun yi posting, ma'ana wanda suka yanke mai hukunci, idan sun yi posting ne su janye, kuma sannan su fito su nemi afuwan abin da suka yi masa, kasancewa abin da addinin ya tsara kenan, idan ka yi mutum ba daidai ba ka nemi afuwansa. Allah ta'ala ya datar da mu. Abu na biyu, abu na gaba shine shi wanda ya wannan sautin, asalin wanda ya wannan sautin wanda ya yadu, mutumin Kafancan ne, wanda hatta a kwanan nan ma ya yi post, ya yi post, ya yi comment a ƙarƙashin videos namu da muka saki a wannan shafin. So kaga ashe lamarin kaga abin da muke so jama'a su gane, kullum abin da muke promoting shine zaman lafiya. Shi yasa za ka ga cewa duk duniya idan ka ji an ce the religion of peace, duk duniya babu addinin da zai fara zuwa maka in ba addinin Musulunci ba. Kana so ko baka so, ka san cewa babu addinin da yake da wannan title din in ba addinin Musulunci ba. Addinin mu addinin zaman lafiya ne. Haka kawai ba za mu je mu ce a kashe mutane ba, ba mu taɓa yi ba. Kuma idan akwai inda muka taɓa yi a matsayin da suna na Musulunci, mu musulmai ne, muka je muka kai ma kafirai hari kuma kai ma wasu Kiristoci hari, ka kawo shi a history, ka kawo mana, ka bayyana mana shi cewa ga abin da muka yi. Amma kuma mu za mu kawo a history cewa ga inda aka je aka kai hari ma ƴan uwan musulmai ba tare da sun ji sun gani ba. Wannan abu ya riga ya gabata, ba sai mun dawo muna tattauna ba, amma muna son zaman lafiya tsakaninmu ya daure. Allah ta'ala muke roƙo, duk wanda yake da nufin ya tarwatsa zaman lafiyar Najeriya, ko daga ɓangaren Kirista ko ɓangaren Musulmi, yana so ya amfani da sunan addini ya tarwatsa zaman lafiya, Allah ta'ala ka sa wannan bala'in ya faɗa a kansa, ka sa bala'in ya ƙare a kansa shi kadai, ya bar Najeriya ta zauna lafiya. Abu na gaba, shi wannan mutumin da ya zo yana maganan cewa a tara musulmai a kashe, saboda duk wanda ya ce maka arne is blasphemy. Na yi jawabi a wancan bidiyon, amma bari ɗan ƙara summarizing. Shi kanshi da ya yi wannan comment ɗin, mutane sun mai tambayoyi kan cewa mene ake nufi da arne har da ya zama blasphemy. To shi kanshi in an ce arne, da aka tambaye shi, da ya tashi ba da ansa a ƙarƙashin comment, sai ce pagan, pagan. Ai arne abin da yake nufi pagan. To ba haka ba ne. Dukkan Bahaushe in ka je ka tambaye shi ka ce me kake nufi da arne, zai ce maka yana nufin wanda ba musulmi ba. To kaga kenan Kirista a Hausa, kamar yadda na faɗa wancan bidiyo, a Hausa in an ce arne a Hausa yana nufin cewa wanda ba musulmi ba, sawa'un Kirista ne, ba Yahude ne, ba Majushe ne, kowaye, duk wani wanda ba musulmi, to sunan shi arne a wajen Bahaushe, saboda ita ce kalma da Bahaushe yake amfani da ita. Saboda in ka ce Kirista, to ita kanta Kiristan ba Hausa ba ce, Turanci ne. Sannan ka ce Yahudu, the Jewish kenan, Yahudu Larabci ne. To kaga anan idan Bahaushe yana so ya ce wane ba musulmi ne, sai ce arne ne. To kaga ba wani abu ba ne na zagi, daidai yake da ya ce maka kai Kirista ne, ko ba Yahudi ne kai, ko ba Majushi ne kai. An gane ko jama'a? To ashe kaga ba wani abu ne na blasphemy ba. In har blasphemy ne a wajenka a ce ma arne, to dole ka hana kira kama da Kirista, saboda in dai kana so a daina ce ma arne, to ka zama musulmi. Wasu su ce kuna ce mana kafirai. To kafiri dama shine kuma ma'anan shi kuma da Larabci, ma'anan wanda ba musulmi da Larabci shine kafiri, kuma shine sunan da Allah ya kira duk wanda ba musulmi cikin Qur'ani, da ya ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu. Saboda haka duk wanda zai zo ce maka wa blasphemy na ce maka arne, to ɗauka suke wani zagi ne. An kira ka ne da sunan abin da kake referring da shi cewa kai ba musulmi ba ne. In kuma kana so a daina kiranka da arne, dole sai dai ka zama musulmi. Domin duk wanda ya kira da wanda ya kira ka Kirista da wanda ya kira ka arne duk ɗaya ne, bai da ma'anan da ya wuce haka. Da saboda haka ka je ka tambayi Hausa, saboda ka zauna a Kafancan, kan ka ji Hausa ya zo nuna ka kar ka tunanin cewa ma'ana kan tambayi asalin Hausa. In kuma akwai wani bawashin da zai fito ya mana gyara kan wannan, a shirye nake in karɓa. Allah ta'ala ya mana tawfiki. Abu na gaba da na sai son ƙara summarizing da yake cewa ina so gwamnatin Kaduna ta yi ƙoƙari ta yi tracing ɗin wannan abu, wannan mutumin, a tabbatar da zaman lafiya. An ba haka ba, wannan sautin kaɗai zai haifar da rikici.
Saboda irin wayannan da suke promoting abin da ya shafi rashin zaman lafiya, ya kamata ya ƙoƙari a tackling issue din, domin ba a san da wani yawu yake magana ba. Maganganu ne ko yake sake shi, kuma atta a comment yana zuwa irin wayannan maganganun. To saboda haka irin wayannan maganganun da suke yawo magana ne wanda zai tada hankalin al'umma, magana ce wanda ba zai kawo zaman lafiya ba. Saboda haka kawai musulmai ba su zuwa su farma kowa. Tarbiyyar da aka ba mu kenan, ba a taba ba ma tabawa sai an taba mu, amma sha taba mu ma mai haƙuri, ba ma rukan doka a hannu. Ana kashe mana yan uwa a gurare da dama, ba inda muke zuwa mu tada hankali mu yaƙi mutane ko mu zo mu zubar da jinin su, ba inda muka taɓa yin haka. To kaga ashe muna son zaman lafiya. To saboda haka irin wayannan mutanen da suke zaune yawancin Kafanchan haka da suke irin wayannan maganganun, to kaga su ne asali wanda ba sa son zaman lafiya. Ban kuma ce dukkan kiristoci haka suke ba, ba duka kiristoci ba ne suke cikin irin wannan lamarin. Akwai kiristoci da dama da suke son zaman lafiya. Da azuma wani ya kira ni, wallahi yana daga cikin kiristocin arewa, yana yaba mu, ya ce yana jin daɗin programs dina, amma wallahi ya kamata mu ƙara promoting abin da ya shafi peace. Baya biye, baya yaba yan uwansa kan abubuwan da suke, baya jin daɗin abubuwan da yawanci yan uwansa kiristoci ke. Amma abin da yake faruwa, na so a ce ɗaya daga cikin abubuwan da ya faɗa min a waya, na so a ce manyan su ne ke faɗin wannan abu, domin duk cikin manyan su da suka fito suke wannan magana akan abin da ya faru, wannan issue din, ba wanda ya fito ya nuna cewa yarinya nan bata yi daidai ba. A ƙoƙari suke ma su kwato mata jininta. To kaga wannan wani irin shugabanni ne ake da shi na kiristoci, a ce har mabiyan su wasu sun fi su hankali, sun fi su ya kamata, sun fi su adalci. To saboda haka wannan mutum yana da kyau gwamnatin Kaduna ta yi abin da ya dace domin ganin ta ɗau mataki a kansa, domin ya ce a kashe a kona, kona kuma na nawa, kashewa kuma na nawa. Kun kashe ma a Zangon Kataf, kun kashe ma a Tafawa Balewa, an kashe ma a Jos, ƙonawa har da cin nama ma an yi. To saboda haka ai ba bakon abu ba ne dan ka kashe mu ka kona ma akan addini. Illa iyaka dai ka dai saurari hukuncin ka a lahira. Ya ce Annabi Muhammadu bai mana komai ba. Annabi Muhammadu shine koya mana, shine ga ai shi ko ya mana gata. Domin babban gatan da Annabi ya mana shine da ya zo da mana da shari'a a lokacin da ba batattu ne mu, ya zo mana da shari'a maka karɓa addinin musulunci. Addinin musulunci ita ce babban ni'ima mafi girma a wajen musulmi. To kaga ko wanda ya zo maka da addinin musulunci ita ce ni'ima mafi girma, ya fi duk wani abin da kake tunani. Duk wanda yake tunanin cewa musulunci ba ni'ima ba ne a gare shi, to ya tabbata cewa bai ma san musulunci ba. La ya'rifu al-islam man la ya'rifu al-jahiliya. Wanda fa ya baro cikin kafirci ya dawo musulunci, to shi yake gane ni girman ni'imar musulunci. Shi ke gane girman, kai ma da Allah wata rana zai saka da cikin musulunci, za ka gane girman ni'imar da Annabi ya mana. To shi yasa Fazazi yana faɗi cikin baitin suke cewa jaza'u mutihi harirun wa jannatun. Yake cewa fa da qaulul kuffari asabathu jinnatun wa ma huwa illa min jahannama junnatun. Sakamakon wanda ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya shine aljanna da alhariri. Bar zancen kafirai cewa Annabi mahaukaci ne, wa iyaz billah. Lalle Annabi garkuwa ne ga shiga jahannama. Dan haka ƙarshen wulakancin da Allah zai maka shine ya kai ka wuta. Ƙarshen wulakanci shine duk daular da zaka samu da jin daɗin da zaka yi a duniyar nan, ƙarshen wulakancin shi da za a maka in dai ka tafi ka je lahira ita ce ka shiga wuta. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita wa ma lizalimin min ansar. Wannan duka yana daga cikin abubuwan da yake son jan hankalin mutane akai. A duk wasu maganganu da ake ta yi, akwai mutanen da suke yawan maganganu cewa wai akwai wanda ya kira ne ke cewa wai shi yana ganin karatuttuka na, wai raddodi ya yake aka yi karatuka na raddi suka fiya. Na ce a'a, kai da kake ganin raddi sun fiya, amma ba haka ba ne. Na ce bari baka misali. Ranar Alhamis muna karatun Minhajul Muslim Sagir tsakanin magariba da isha, kuma ana sa live. Ranar Juma'a muna karatun Alkaba'ira a nan masallacin Shaka Baka Mamu Gome tsakanin magariba da isha. Ranar Asabar muna karatun Riyadus Salihina. Ranar Lahadi muna karatun Ishmawi a Jikwai. Na ce yanzu kaga a sati kwana nawa ke? Ce kwana 4 muke karatu ke ko kenan ko? Sai na ce kuma a cikin satin an ɗebe kwana 4 nawa zai baka, nawa zai rage? Sai ce kwana 3. Na ce to kaddara kwana 3 raddi muke, kwana 4 nan karatukan nan muke yi, da raddin da karatun wanda ya fi yawa? Sai ce karatu ya fi yawa. Na ce to ka gani, ka gani. To shine abin da nake so jama'a su gane. Karatu ana yi, wanda yake so ya zo bai karatu, amma in matsala ta taso sai mun bi matsala mun daddake ta, mun dandake bakinta, sannan za mu dawo mu zo mu zauna mu ci gaba da karatu. Allah ta'ala ya mana tawfiki, ya datar da mu, ya shirya da mu, ya kawo mana zaman lafiya mai wanzuwa a wannan ƙasa ta. Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen dukkanin musibin da ke wato bulbulowa a wannan ƙasa. Allah ya shirya da shugabanninmu, Allah ya ba mu shugabanni.